Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzy. Suna tare da Billy har wajen ƙarfe 12, tana koya masa yadda aikin yake. Sannan ta tara mutanen kamfani ɗin ta gabatar musu da shi a matsayin sabon manaja. Kowa mamaki yake yi, ciki har da tsofaffin abokanan mahaifinta. Kowa jinjina lamarin yake, ina ta samu wannan yaron. Tare suka baro take faɗa masa washe gari da kansa zai je. Driving take tana satar kallonsa, shi ko ya lula duniyar tunani. Hakan yasa ta yi tunanin ko yana da damuwa ne. Sai kawai ta karkata akalar motar ta zuwa wani restaurant da ke hanyar su. Da kanta ta yi musu odar abinci, suna facing juna, tana ci tana kallonsa. Shi ko tunaninsa na can wani waje. Ga mamaki irin na dattako da Bilkisu ke nuna masa daga haɗuwar asibiti. "Ya Abdul, ka san me?" Girgiza mata kai yayi, ya ce, "Sai kin faɗa, Habibti." Ta ce, "Wannan motar da muka hayo muka zo, baka taba gani na da ita ba ko?" Jinjina mata kai yayi alamar eh. Ta ce, "To taka ce, na mallaka maka ita duniya wa lahira. Takardunta ma sunanka ne a jiki, suna cikin motar. Idan mun bar nan, kai ne zaka kai ni gida, sai ka tafi da motarka." Kasa magana yayi yana kallanta, nan da nan idanuwansa suka cicciko da kwallar farin ciki, ta wani fannin kuma bakin ciki. Shin yau shi ke da mota da kuma aikin yi? Lallai Allah buwaye ne gagara misali, ya wuce dukkan wani abu da zaka misalta rahamarsa da ita. Kai cansa da ya kasa haƙuri da lokaci har ya aikata abin da ya aikata baya ta sanadiyar kuɗi, wanda ba zai yafe wa kansa ba har abada. Babban tashin hankalinsa shine wannan yarinyar da ta yi silar farin cikinsa, shine ya yi silar nata bakin cikin. Ya gama yanke hukuncin ita ce yarinyar. Saboda kuɗi da biyan buƙatar idonsa ya rufe, ya aikata mata aika-aikar da ba zai taɓa mantawa ba. Ina ma a ce mafarki yake yi ba gaskiya ba ne. Bilkisu Bala ɗan Maliki ita ce yarinyar da aka ɗauko aka kai masa ya aikata mata fyaɗe. Hawaye ne ya shiga zubowa daga idanuwansa. Gashi yanzu soyayyar ta taɗar su ta yi mazauni a cikin zuciyarsa, wadda ba zai taɓa iya koda saƙon ba tare da ita ba. Da wani ido zai fuskance ta ya sanar da ita shine ya saka face mask ya yi mata fyaɗe? Cikin wani yanayi mai ɗauke da tausayawa take kallon yadda hawaye yake ɗigowa a fuskarsa zuwa gemunsa yana ɗiga, gashi ya ƙi na kallonta. Ta ce, "Ya Abdul, lafiya kake hawaye? Ko na ɓata maka rai ne? Kana ganin na raina samun ka, ba za ka iya riƙe ni a matsayin miji ba ko? Shi yasa na baka aiki da mota ko?" Ita ma ƙwallar ce ta cicciko a idonta, ta girgiza kai ta ce, "San ba haka ba ne, wallahi ina tsananin tausayinka, ina jin soyayyarka a jinin jikina, ina so in raya ka, ka riƙe mahaifiyarka da ƙannenka, domin bana jin zan iya aure a duniya." Hawayenta ne ya tsananta, gabansa ne ya faɗi, ya dube ta idanuwansa ɗauke da tambayoyi. Ta ce, "Ƙwarai kuwa ya Abdul, ba zan iya ba wallahi." Ta sa gefen gyalenta ta share hawayenta, ciwon da ke zuciyarta ya tashi. Nan da nan ta tuna da azzalumin da ya yi sanadiyar rugujewar rayuwarta ta har abada, wanda ko ita kaɗai ta rage ta yafe masa a lahira ya shiga aljanna, ba za ta yafe masa ba. Dago jajayen idonta ta yi, ta ce, "Ka yi shiru ya Abdul, kaji ba na son hawayenka, ka gani ma ina kuka." Ta yi maganar cikin sigar shagwaba, idonta suka ƙara ciccikowa. Ya ce, "Kina nufin duka soyayyarki da kika koya min ba za ki aure ni ba? Ko ban kai matsayin da zan aure 'yar manya kamar ki ba?" Kalamansa suka ƙara karyar mata da zuciya, ta ji sabon kuka na neman ƙwace mata, amma sai ta danne zuciyarta na ƙara tafarfasa ga soyayyar da ke fusgarta. Ta ce, "Zan aure ka ya Abdul, ina son ka, babu abin da zai canza soyayyarka a cikin zuciyata." Cije leɓensa ya yi, tausayinta ya ƙara lulluɓe shi. Ji yake yi tamkar ya rufe ido ya ga mutuwa ta ɗauke shi da wannan bala'in da ke tunkaro shi. Ƙaramin tawul fari ya ciro aljihunsa ya ce, "Oya, share hawayenki in baki abincin da kaina, kin ji sweetie?" Karɓa ta yi babu musu ta share hawayen nata. Cokali ya sa ya ɗebo abinci ya kai bakinta, ta karɓa tana taunawa a hankali. Kunyarsa ta lulluɓe ta, ta sunkuyar da kai tana yar dariya ƙasa-ƙasa. Ta miƙa masa hannu ta ce, "Kawo cokalin, zan iya ci da kaina." Ya ce, "Ni zan baki." Ya kwaikwayi yadda take magana cikin shagwaba. Dariya ta saki kawai ta ce, "Haba ya Abdul, ya kake kwaikwayo na?" Ya ce, "Ke ɗin ce ai, zan sha shagwaba. Oya, maza buɗe bakinki." Nan ya kai mata cokalin abinci a bakinta, ita kwa ta amshe tana dariya. Haka ya rinka ciyar da ita yana tsokanar ta har ta ƙoshi. Shi ko cin abincin yake tamkar maɗaci, haɗiya yake tamkar yana haɗiyar tsakuwa saboda kaɗuwar da yake ciki. A ɓangaren Yusuf kuwa, Momi ke tambayarsa, "Ka tabbatar cewar ka ga Bilkisu da wannan yaron kuwa, Yusi?"
Momi ta tambaye shi a fusace. Ya ce, "Eh wallahi Momi, tare na gansu. Ni ko a gani na wannan yaron bai dace da ita ba. Yadda duniya ta lalace, ko dan dukiyar ta ya raɓe ta, idan ya amshe mata komai sai ya aure ta, sai yadda yayi da dukiyar. Kuma kin ga ta dawo hannunsa kenan, tunda ko babu komai za su haihu." Ai Kairi da ke gefe tana kallon TV ta amshe zancen da faɗin, "Ni kam haka kawai na ji bana son sa, domin ba su dace ba wallahi. Sun fi dacewa da ya Kamal, dama shine ya aure ta wallahi. Kuma fa ni Momi gani nake yi suna son juna sosai." Kallon Kairi ta yi cike da kaduwa da kosawa ta ce, "Kai Kairi, kin tabbatar da maganar da kike faɗa kuwa?" Cike da gamsuwa Kairi ta amsa da faɗin, "Eh Momi, saboda baki ga kallon da suke jifan juna da shi ba." Momi ta ce, "To amma in dai yana son ta, ai ba zai auri wata ba ya barta. Maybe dai wani abun ne, amma zancen yaron nan shi zai sa in je gidan mahaifin Kamal in sanar masa da a sa ido sosai a kansa, kada ya zo ya cuci marainiya ya gudu ya barta." Miƙewa ta yi ta ɗauki wayar ta ta nufi kicin. Ta ce, "Ki biyo ni yau ki ga yadda nake kwaɓin alkubus ɗina da baya yin tuwo." Miƙewa Kairi ta yi ta bi bayan Momi suka bar UC a falo. Bayan kwanaki 6 zaune yake a falo, tunanin Bilkisu ya hana shi sukuni. Zara ce ta fito da yar yaloluwar riga a jikinta wanda ta yi shara-shara. Ta sauke gashin kanta a kafaɗa. Ta fito idanuwanta a shanye, kallo ɗaya za ka yi mata kasan cike take da buƙata. A cinyarsa ta yi wa kanta masauki, shi ko fuskarsa babu yabo babu fallasa, babu alamar zai yi murmushi. Ta zagayo da hannunta kafaɗarsa ta ce, "Paradise, I need you." A shagwaɓe ta yi maganar. Wani kallo ya yi mata ta sunkuyar da kanta ƙasa, ya basar da ita ya mai da kansa kan wayarsa da yake faman dannawa. Yana trying number Billy amma ta ƙi shiga. Kanta ta kwantara kafaɗarsa ta kamo hannunsa ta riƙe. Ture hannunta ya yi cike da takaici. So take ta tada masa hankali bayan baya samun gamsuwar komi da ita. Sannan kuma ya gama zartar da hukuncin cewa ba a cikakkiyar ƴa mace ya same ta ba. Kansa a ɗaure yake, cike yake da tambayoyi da dama. Dama ana samun mace cikakkiya a haka, ko dai akwai lauje ne cikin naɗi? Babu mai warware masa wannan zancen sai Hafiz abokinsa, wanda ya taɓa yin aure, matarsa ta rasu sati 3 da aurensa. Ya ce, "Don Allah wai me haka ne Zara, me kike yi ne?" Dan zaro ido ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Sauka daga jikina please." Yadda ya yi maganar cike da tsare gida ya sa ta ɗan razana da shi, ta kalle shi ta ga babu alamun wasa, sai kawai ta miƙe ta yi hanyar bedroom, kuka ya ƙwace mata. Ƙwafa ya miƙe abinsa ya ɗauki makullin motar sai ya fice daga gidan baki ɗaya. Tafe yake yana driving, gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa, a wahale yake. Bukatarsa kawai yake so ya biya wajen Bili, amma to ta yaya Bili za ta iya saurare na kuwa? Wata zuciyar ta ce, "Za ta saurare ka mana, tunda kana da bidiyo ɗin da za ka yi mata barazana da shi, kuma dole ne ta zo." Jinjina kai yayi cikin gamsuwa da shawarar da zuciyarsa ta bashi. Driving yake har ya iso gidan Hafiz, yayi parking a ƙofar gate ɗin gidan nasa. A falo ya tarar da shi da plate ɗin apple a gabansa yana ci yana kallon TV. Yadda ya shigo ya bawa Hafiz mamaki. Ya ce, "A'a, kaga ango, da an ganka ake jin kamshin angwanci da amarya. Yaya aka yi ne? Yau sati kusan ɗaya da biki. Babu kai babu dalilinka, wato kana can kana cin amarci ko?" Murmushin ƙarfin hali kawai Kamal yayi, ya nemi kujera ya zauna. Ya janyo apple ɗaya ya soma ci yana taunawa cike da ƙasaita ba tare da ya ce komai ba. Shi ko Hafiz karantar yanayin Kamal yasa ya jeho masa tambaya. "Ango, lafiya dai na ganka cikin wannan yanayin? Me ke tafe da kai, ko akwai matsala ne?" "Akwai Hafiz, ina da tarin tambayoyi a cikina wanda na zo maka da shi, kuma na san kana da amsoshinsu." Jinjina kai Hafiz yayi ya ce, "Ina sauraron ka Kamal." Ita kuwa ɓangaren Zara kuka sosai take yi, hannunta riƙe da waya a kunnenta. Ta ce, "Hafsat, tun da nake ban taɓa jin namiji kamar mijina ba. Hakan yasa sam bana iya gajiyawa da shi ko kaɗan. Amma tun washe garin bikina na so maganin canji, duk da cewa a lokacin bai nuna min komai ba, sai dai ya zauna yana faman tunane-tunane." Tabɗijan Zara, gaskiya kina cikin matsala sosai, saboda ni kam zargi nake Kamal ya gano ke ɗin ko wace ce. Idan ma bai gano ba to gabe yake da ganowa, kuma za ku samu matsala, saboda a gaskiya ke ɗin ba sa'ar aurensa ba ce, tunda shi salihin bawa ne. Murmushin takaici Zara ta yi ta cije leɓe ta ce, "Aiko bai isa ya wulaƙanta ni ba wallahi, dan idan ya ce zai wulaƙanta ni ina da hanyar ramawa wadda zan dasa masa baƙin ciki na har abada, zan dasa masa ciwo a zuciyarsa da zai gagara warkewa har abada." Tana maganar ne hawaye na gudu a fuskarta, cike da confidence take maganar, babu alamar wasa ko barazana a ƙwayar idonta. A fice ta yi sallama ta kira sunan Zara, da sauri ta katse wayar ta shiga share hawayenta don kada Afi ta fahimci wani abu, ta nufo falon. Shiru Hafiz ya yi yana nazarin maganganun da Kamal ya yi masa, sai dai abin da mamaki da ɗaure kai, tabbas Zara ba ta da siffofin waɗanda suka yi kama da wata 'ya mace mai mu'amala da maza.
Duk da yanzu iskanci ba a fuska yake ba, da yawa matasa suna rashin mutuncin saɓoye ne ba tare da sanin wani ba, mace ko namiji, yaro ko babba. Abin ma ya zama ruwan dare. Sai dai shi inda yake da kokonto, tunda ya ga mai kamanceceniya da ita da tsakar dare tare da maza a bakin titin Nap Club, ya tsinke da al'amarin, amma dai ba shi da kwakwarar hujjar da zai tabbatar da hakan. Yanda Kamal ya tsare Hafiz da ido ya yi shiru, ya sunkuyar da kai yana tunani, hakan ya tabbatar wa da Kamal zargin sa kan Zara ya tabbata. Zara mazinaciya ce kuma karuwa ce, ta lulluɓe kanta da mayafin mutunci saboda matsayi da mukami na mahaifinta a ƙasa wanda kowa ya san shi. Ya ce, "Ka yi shiru Hafiz, na yi maka tambaya baka bani amsa ba. Kana tunani, dan Allah me hakan ke nufi?" Abin da nake so ka gane Kamal shine ba dole sai mace tana bin maza ba take budewa. Wata macen ta rasa budurcinta ne tun tana kankanuwar yarinya, domin ka san halittar mace da ta namiji ba ɗaya bace. Kuma mace a halittar ta yar wahala kaɗan zai sa ta iya budewa. Kamar yadda ka sani, ni doctor ne na mata kuma na san komai dangane da mace. Maybe zaka ce baka ga jini ba lokacin da ka yi amfani da ita ko? Yayi masa tambayar haɗi da tsira masa idanuwa. Nan da nan jijiyoyin kan Kamal suka fito suka yi ruɗu-ruɗu a goshinsa, idanuwansa suka canja kala zuwa ja. Wani irin tukukin bakin ciki yake yi, amsar da yake so ya samu a wajen Hafiz bai same ta ba. Duk da yana hango ƙwayar idon Kamal akwai abin da yake kakkaucewa wanda zai kawo cewa soki burutsu kawai ya faɗa masa. Ta yaya zai shiga Zara babu gargada ko da a ce ta rasa budurcinta ta hanyar wahala? Ta yaya macen da bata san namiji ba za ta san daɗin kwanciya da namiji haka? Ta yaya macen da bata san namiji ba za ta iya kai hannunta a sassan namiji? Abin da ya ɗaure masa kai shine yanda ya tashi kamar a mafarki Zara na sarrafa shi yadda ta ga dama. Tasowa Hafiz yayi ya dawo kusa da Kamal, ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Na san kana kokonto a maganata, amma hakan shine gaskiya. Bana so ka sawa kanka damuwa dangane da hakan, sannan bana so daga auren ku ka tsiro da zargi, domin ba ku da sauran zaman lafiya matuƙar kuna zama da zargi." Ɗagawa Hafiz hannu yayi cike da baƙin ciki da takaici ya ce, "Dakata min Hafiz, abin da nake so ka faɗa min ka bani shawara ka kasa, shikenan ka bar shi kawai, na san makoma ta Hafiz." Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye yana kallon Hafiz da ranannin idanuwansa ya ce, "Zan tafi, sai mun sake haɗuwa. To, amma dai ina mai baka shawara ka bi komai a hankali, kar ka ce zaka sa wa zuciyarka damuwa ko zaka yi wani abu akan batun tunda baka da makoma." Bai ce wa Hafiz komai ba ya fice ya nufa hanyar fita. Jiki babu ƙwari ya bar gidan. Guest house ɗinsa ya nufa yana tafa a mota, tunani kala-kala na bujiro masa, ga kansa da yake sarawa, ga wata matsananciyar buƙata da yake tattare.
Ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Wannan maganin mai suna Nurfan ₦3,000 ne kacal. Sannan wannan maganin mai suna Nurfan ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa.
Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Idan kana so ka yi odar maganinmu kai tsaye, ga hanyoyin da za ka bi domin yin odarka. Za ka tura kuɗin ne ta wannan account number, wato 2176147813, Samira Abdullahi Muhammad, Zenith Bank. Bayan ka tura kuɗin, za ka tura mana shaidar biya da kuma sunan garin da kake da namban wayarka da kuma adres ɗinka. Za ka tura mana ne ta WhatsApp ɗinmu a kan wannan nambar, wato 090 31 81 06 24. Shi ne 09031810624. Don Allah wannan layin na WhatsApp ne kawai, banda kira. Idan kuma kana neman wani ƙarin bayani ne, za ka iya kiran manajana ta nambar wayarsa kamar haka: 091 24 27 11 80. Shi ne 09124271180. Sannan kuma idan ka kira, ba da ni za ka yi magana kai tsaye ba, har sai ka yi magana da manajana. Sai ka gaya masa dukkan abin da kake buƙata. Bayan ka tura kuɗinka ne, za ka iya yin magana da ni kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Da zarar ka yi oda, maganinmu zai zo ya same ka har inda kake. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.
Afice take kallon Zara tun fitowarta a ɗaki, take karantar idanuwanta sun yi jajir, sannan duk yadda take musu fara'a tana wasa da su babu sosai. Antina, wai lafiya kuwa na ganki kamar kin yi kuka? Me aka yi miki haka, ko dai yayana ne? Cikin damuwa take mata tambayar, kuma ta kafe ta da idanuwanta tana son ta bata amsa. Ta ce, babu komai Afi, sarkin tambaya. Wani abu ne ya faɗa min a idona, shi yasa kika ga sun yi jajir hakan. Tun safe nake fama da ciwon ido. Ta ce, ayya, sorry aunty, shine baki sanar mana ba? Kuma baki faɗa wa momi a kai ki asibiti ba a duba ki? Ciwon ido babu daɗi, kin gani ma ina da ciwon ido, da daddare ba gani nake yi sosai ba, ko idan yamma ta yi sai in soma ganin duhu-duhu a idona. Dariya Zara ta yi tana kallon kyawun idanuwa irin na Afi, amma take da matsalar ciwon ido, ga ta kyakkyawa kamar Kamal. Dan duk kyawu irin na Nawal, Afi ta fita. Nawal dai sassanyen kyau gare ta, kamar yadda take mai sanyi, ba ta da hayaniya ko kaɗan. Afnan ta fita harka da mutane. Ta ce, to ai ke ce abin a kai asibiti Afnan. Ki duba fa duk waɗannan kwalakwalan idanuwan naki, a ce wai ba kya gani sosai tab. Ki ce idan siriki ya zo neman aure za mu ce masa ke makauniya ce. Dukkaninsu suka sanya dariya yanda Kamal ya bankaɗo labule ya shigo ɗakin, da ka kalle shi ka san a fusace yake. Ganin Afnan ya sa ya ɗan saki fuska. Yaya, shine ka shigo mana babu ko sallama, ko an yi maka wani abin ne? Kai ne fa mai yi mana hani da shiga waje ba tare da sallama ba, ko da ɗaki ne kuwa, sannan kuma ka faɗa mana mu rinƙa sallama saboda mala'iku za su amsa ko da babu kowa, sannan ba mu kaɗai muke rayuwa ba. Jinjina mata kai yayi haɗi da murmushi yana kallon ɗan bakinta yadda take magana. I'm sorry Ukti, na mance ne kuma ina sauri in zo, akwai abin da na zo ɗauka. Ya wayance ya shigo ya zauna a gefen Afi a two-seater. Sanda zuwa yaya, ka dawo lafiya? Ya ce, lafiya lau Afnan ta yaya, yanzu mun shirya ko saboda kin nutsu. Dariya suka yi dukansu. Zara na gefe ta kafe mijinta da ido, tana jin soyayyarsa na ratsa sassan jikinta. Jinsa take yi tamkar jinin jikinta. Ga wani kishinsa da take yi yau daban. Ba dan Afi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba, da ko ita ce sai ta yi kishin yadda yake kula da ita har da zama kusa da ita. Dan numfasawa ta yi ta dube shi cike da nutsuwa da taushin murya ta ce, barka da zuwa hubbi. Wani kallo ya yi mata ta gefen ido wanda ya sa gabanta ya faɗi. Afi kuwa bata lura da hakan ba.
Yauwa yaya, mu shirya a kai ta asibiti, domin lokacin da na zo na tarar da ita idan ta sun yi ja sai ruwa ke zuba, har na tambaye ta ko kuka take yi, ta ki faɗa min, ta ce wai idan ta ne ke ciwo. Ya ce eh Afi, idan ta ciwo yake yi, je ki ga abin da momi ta dafa, sai ki kira waya ki gaya min, yau cikin ku zan yi dinner. Murna ce ta lulluɓe Afi, ta ce har da anti? Bata jira cewarsa ba, ta miƙe ta fice da sauri cike da fara'a. Hannu ya sa zai zare rigar jikinsa, ta ƙaraso da sauri ta sa hannu za ta taimaka masa. Da saurin gaske ya dakata yana kallonta, ya ce ke dakata, kada in sake ganin hannunki a jikina domin ni mai tsarki ne. Cikin rashin fahimta take dubansa cike da tambaya. Ya gane kallon da take yi masa, hakan ya sa ya watsa mata wani irin kallo a karo na biyu mai cike da tsana da tuhuma. Ya ce eh, abin da nake nufi jikina mai tsarki ne, ke kuwa baki da tsarki ko kaɗan. Ta ce ban gane rashin tsarki ba Hubbi, me kake nufi da maganar ka? Ya ce abin da nake nufi ke ɗin karuwa ce. Da sauri ta dube shi ta miƙe zumbur daga zaunen da take, jikinta har rawa yake, wani jiri ke neman ɗaukar ta. Ya ce ƙwarai kuwa haka nake nufi, domin baki da tsarki, na gano hakan ne a jikinki, domin ba a cikakkiyar budurwa na same ki ba Zara. Duk nutsuwarki da kike nuna min da musuluncin da kike nuna min a fuskarki, ashe a zuciyarki ke cikakkiyar karuwa ce. Idan kuma ba haka ba, ki bani proof cewar wani namiji bai taɓa kusantar ki ba. Dafe kai Zara ta yi saboda kalaman da Kamal ke yi mata suna barazanar tarwatsa mata zuciya da ƙirjinta wanda yake dokawa da sauri-sauri yana sama yana ƙasa. Ta ce Hubbi, ka san me kake faɗi kuwa? Ni fa matarka ce ta auren sunna, amma kake jifana da kalmar karuwa. Ka san me ake kira da karuwa kuwa Hubbi? Hawaye ne suka wanke mata fuska. Jinjina mata kai yayi, zuwa yanzu ransa ya kai kololuwar ɓaci. Inda take masa magana a tausashe cike da kisa tamkar bata san komai ba, tana neman raina masa hankali. Yace na san karuwa mana, karuwa ita ce wacce ta gama zubar da mutuncinta a titi, mazan bariki suka maida ta titin gwamnati, su hau su sauka a lokacin da suka ga dama, suka maida ta karya, su neme ta a lokacin da suke so su watsa mata tsaba. Girgiza kai ta shiga yi tana ja da baya baya, kuka ne ya ci karfinta, sai kawai ta ruga a guje ta yi hanyar bedroom ɗinta. Tana shiga ta rufo ƙofa ta faɗa kan gadonta, ta danne kirjinta da ke tafarfasa, ta fashe da kuka mai tsanani da cin rai. Harara ya bi ta da shi ya ce aikin banza, wallahi sai na musguna miki kuma sai na koya miki hankali, wawuya jaka kawai. Kiran wayar Rafi ne ya dakatar da shi, bai ɗauka ba, kawai ya miƙe ya fice daga ɗakin, ya fito ya nufi ɓangaren su Momi. A dining area ya tarar da su har da Daddy suna cin abinci. Yana shiga Momi ta dube shi bakinta cike da abinci, ta ce a'a, ina kuma Zaran take ka zo kai kaɗai? Afnan ta ce tare za ku yi dinner a nan, shine na sa aka shirya wancan table ɗin na falon baƙi. Ƙarasowa ya ja kujera yana janyo plate ya ce Momi, Zara ta ce ba ta jin cin komai a gidan nan yau. Nayi na yi da ita ta zo nan mu ci tare, amma ta ce wai chips take so, shine na baro ta tana soyawa. Kallonsa ta yi tana ƙoƙarin fahimtar wani abu, amma ta kasa. Sai Momi ta dubi Nawal ta ce je ki kira Zara ta zo ta ci abinci in ji ni. Da sauri ya katse Momi da faɗin wallahi Momi ba za ta ci ba, ko Nawal ta je ma ba za ta zo ba, ta ce mun kunya take ji. Nawal, zauna ki ci abincin ki, ki ƙyale wannan sarkin kunyar. Kada kai Momi ta yi ta ce to idan ka gama sai ka je mata da nata, tunda dukkaninmu zai ishe mu. Sauri sauri Daddy ke cin abinci, lura da hakan ya sa Momi ta ɗan dakata tana ƙoƙarin yi masa magana. Ya lura da hakan ya ce to ranki ya daɗe, sauri nake yi za ni gidan can in je in ci mutuncin Bilkisu, amma kafin nan sai na ji ta bakinta. Jin kiran sunan Bilkisu ya sa hantar cikin Kamal kaɗawa, amma sai ya basar ya ci gaba da cin abincinsa. Momi ta karɓe zancen da faɗin to me kuma ta yi, me ya faru za a ci min mutuncin ya? Wai wani yaro ta ɗauko ta kawo ta ɗora akan harkar wancan kamfani ɗin nata na ɗan Maliki, yanda na ji ma an ce wai soyayya suke yi, kuma ba ɗan kowa ba ne, wai sunansa Abdulrahman. Ƙwarewa Kamal ya yi jin abin da Abba ya ce, ya shiga tari, shinkafa ta sarƙe shi. Sha ruwa, ga ruwa ungo kaji. Momi ta miƙa masa kaf ɗin ruwa mai sanyi, ya karɓa ya sha, da ƙyar ya samu kansa, abincin da bai ci ba kenan ya miƙe daga falon. Daddy ya ce to kin ga ya wuce ma, da zan ce ya zo mu je tare in jiya ake ciki, amma ina ga tunda yanzu 9 ta yi, bari kawai in bari sai da safe sai in je kafin ta tafi makaranta. Momi ta ce ƙwarai kuwa wannan lamarin abin dubawa ne. Nan Daddy ya ci gaba da cin abincinsa suna tattaunawa shi da Momi. Shi ko Kamal ko da ya koma ɓangaren su, filo ya ɗauko ya dawo falo. Don ko ɗakin baccinsa ba zai iya kwanciya ba, yanda yake jin kansa na juya masa da sarawa cikin matsanancin ciwo ba zai ko iya rantsawa ba. Wayarsa ya janyo, da ƙyar ya buɗe idanuwansa ya yi dialing number ta, cikin sa'a kuwa ta shiga. Kwance take a falo, Amina na yi mata tsifa tana kallon shirin Tarkon Ƙauna. Wajen ƙarfe 9 saura.
Wayar ta yi ringing tana jikin caji. Ta dubi Safiya da ta kura wa TV ido ta ce, "Ke yar ƙauye, yar baka, ciro min waya ta a caji, i sauri kafin ta tsinke, na san ma Abdul ne." Kafin Safiya ta ɗauko wayar ta katse. Tsaki Bilkis ta yi za ta miƙa mata wayar, kiran ya ƙara shigowa karo na biyu. Kallon sunan da ke yawo a fuskar wayar take yi tamkar a mafarki. Check network ɗin jikinta ya tsaya, a hankali ta furta, "Kamal." Ta ɗaga kai ta kalla agogo, ƙarfe 9 ne. Ta ƙara duba kiran, bai tsinke ba. Ta ɗago hannunta tana ƙirga tamkar wata zautacciya. Yau kwana 7 da aurensa yake kiranta a waya a wannan daren. Me hakan ke nufi? Awo, ya gama cin amarci ne zai dawo wajen uwar gida? Wato kenan zumar amaryan ta ƙare, ya dawo kanta ya ɗora daga inda ya tsaya. Jar uba, ta furta da ɗan ƙarfi. Nan da nan ta saita bakinta. Sai dai jikinta bai bata wani abin yake nufinta da shi ba. Wanda yake kiran wayarta ganin bata ɗauka ba ne yayi typing message kamar haka: "Hey you girl, I want to see you in my office tomorrow morning as soon as possible." Yana yin sending yayi switching ɗin wayar tasa ya kifa ta a gefen pillow ɗinsa. Murmushin takaici Bili ta yi cike da mamaki take ƙara karanta message ɗin. Ta miƙe tsaye ba tare da an ƙarasa mata tsifar ba, ta shiga sintiri a cikin falon tana tunani. Babban abin da ya fi damunta shine tun bayan rabuwarsu da Abdul bai kira ta ba kwata-kwata. Ko dai akwai abin da ke damunsa ne? Ko da yake ya ce mata kansa ne ke ciwo, zai kwanta da wuri. Ita ko message ta tura wa Abdul mai ɗauke da zafafan kalaman soyayya, tare da tabbatar masa da tana son ganin sa gobe da safe, shine zai sauke ta makaranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood